Na'am. Allahu musta'an, Allahu musta'an, Allahu musta'an. Innal hamdalillah, innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi na Muhammad bin Salih al-Munjid. Sannan muna cikin mufsidi na uku, shine aljidalu wal mira'u ko aljadalu wal mira'u, wato jayayya da musu. Haka suke, haka ma'anarsu suke a Larabci. Aljadalu wal mira'u, jayayya, aljadalu jayayya, wal mira'u musu. Ka musunta abu kamar yadda za mu ga ma'anarsa da irin wannan ma'anar ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda malamin zai mana ainihin wato babi akan haka. Yanzu babin da ya kulla mana a wannan ainihin wato muhadara shine ta'arruful jadali wal mira'i, sanin jayayya da musu a cikin luggar Larabci. Malam ya ce aljidalu, abin da ake nufi da jidali a Larabce, alkhusumatu, rigima, wa muraji'atul kalami, da jayayyar magana. Da mutum ya magana ka ja mara magana, an gane da kyau ko da yayi daidai ka ƙara janta kai, an gane ko, sai ka ja, sai ka ainihin musanta ta, sai kai ƙoƙarin ka ce ba ka yarda ba da wannan maganar da ya faɗa. An gane, shine aljidalu. Ga ya ƙara fassarawa, ya ce wa huwa dafa'ul mar'i khasmahu, shine mutum ya ijewa abokin rigimarsa, ya ture maganar abokin rigimarsa ta sahihan likalamihi, kawai don ya gyara man magana, kawai don ya gyara man zancen. Ina fata an gane, kawai don ya gyara man maganar. Wani sa'in watakila maganar sama gaskiya ya faɗa, amma sai ya ture maganar, sai ya ƙoƙarin ba haka ba ne maganar nan, yadda ka faɗi maganar nan fa ba haka take ba, wai don ya ma gyara, alhali ba lalle ba ne gyaran ne fa. Ana ganewa, kawai jayayya ce da musu. Wa huwa ai shine munaza'atul lil khasami, jan abokin rigima. Da maganar da ya faɗa sai ka ja masa, sai ka nuna ba daidai yayi ba, sai ka ja maganar. Malam ya ce wal mujadalatu, abin da ake nufi da mujadala a Larabci, hiya al munazaratu, munazara, musuntawa mutum, la li izhari sawabi, ba dan ka bayyanar da gaskiya ba. Ka ja in yi magana, ka ja shi akan maganar, ka kerda da maganar da ya faɗa, amma ba dan bayyanar da gaskiya ba, illa bal li ilzamil khasami, kawai dan ƙure shi. Shine jidali. In yi magana sai ka ja da shi, duk sanda ya magana ya ka ja, ko akan daidai yake sai ka ja. Kai kawai me kake muradi? Ba wai dan a gano gaskiya ba ne, ba wai magana nan tasa ba daidai yayi ba dan a gano gaskiyarta, a'a, kawai kana jinsa ne kawai dan ka kursar da shi. Shine li ilzamil khasami, dan ka kursar da shi, wai dole sai ya yadda. Sai ka ga wani kawai ya ce mallam na ƙyale maka kawai, na ba da an gane, amma ya san kawai ba akan daidai ba ne kake ainihin jayayya da shi. Qala Zajjaju, malam Zajjaji ya faɗa, malamin lugha ne, to irin su yake tsakuro maganganun su. Yace aljidalu, abin da ake nufi da jidali, huwa almubalaghatu, shine kaiwa ƙarshe, fil khusumati, wajen rigima, wal munazarati, da munazara shine musuntawa. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce aljidalu, abin da ake nufi da jidali, dafa'ul qawli, ije magana. Mutum ya faɗi magana, ka ije maganar, baka yadda da ita ba, ka ture ta, amma fa ala dariqatil hujjati, akan hanyar kawo wata hujja, bil quwwatin, da ƙarfi. In ka kawo hujja mai ƙarfi ka ture wannan maganar tasa, wannan shi ake nufi da ainihin aljidalu. Wannan ture magana tasa da kai akan gaskiya ne ko ba akan gaskiya ba ne, shine aljidalu. Ya faɗi magana, Kai sai ka ture magana, ka kawo wata magana taka da tafi wannan magana ƙarfi ta hanyar kawo wata hujja. An gane, ko da ta hankali ce hujja, ba wai lallai sai a Qur'ani ko hadisi ba. Wannan shi ake nufi a larabce ma'anar jidali. Amma almira'u, malam ya ce amma almira'u faqila, waɗansu malaman sun ce huwa aljidalu, duk ma'anarsu da shine dai jayayyar can. Qala Tabari, Imam Tabari ya ce ma raita fulanan idza jadaltahu, shine ma'ana, duk ma'anarsa ɗaya. Ka ainihin wato idan kai jayayya da mutum, ka ture maganarsa, ya faɗi magana ka ture ta, ka zo da wata maganar da ta fi tasa ƙarfi, sai a ce maraita, shine sai a ce ainihin wato ka yi jayayya da shi. Wakila, waɗansu suka ce huwa ɗa'anun, shine suka. Ma'anan mira'i shine suka fi kalamil ghairi, a maganar wani, li izhar khalalin fihi, dan ka bayyanar da aibin da ya faɗa a cikin maganarsa, min gairi an yartabi bihi gardun, ba tare da a ce akwai wata alaka ta wata manufa ba mai kyau. Me manufar? Suwa ta haƙirin ghairi, sai tozartar da wannan ɗan uwan naka, shine mira'i, musawa kawai. Yana faɗa yaka musamar, ko da ku akan gaskiya yake, kawai burinka na musamar da ka nuna wa jama'a kaskantacce ne, ka nuna wa mutane maganar da ya faɗa ba daidai ba ce. Wannan shi ake kira almira'u. Ina fata an gane, shine musu da Hausa. Mutum ya faɗi magana kawai sai ka musamar, kai kurin manufarka ka nuna wa al'umma maganar da ya faɗa ba daidai ba ce, ko da ku akan daidai ɗin yake. An gane, wannan shi ake ce mai mira'i, babu kyau, duk za mu gani. Wakila, waɗansu malaman suka ce innal mira'a, abin da ake nufi da mira'a shine ainihin wato musu, li isbati qawlil batili, dan tabbatar da magana ta ɓanna. Duk mutumin da yake ƙoƙarin tabbatar da magana ta ɓanna, ya ja a faɗi magana ya ja, amma shi hikimarsa dan ya tabbatar da magana ta ɓanna, shi ake nufi da mira'i. Wal jidalu, abin da ake nufi da jidali a larabci, li isbati qawlin, shi kuma dan tabbatar da wata magana ne, kada yakunu batilan, wannan magana takan iya zama ɓatacciya ce, mummunar magana ce, amma yake ƙoƙarin ya tabbatar da ita. Wa qad la yakunu, ka takan zamo kuma ba ainihin mummuna bace. Wato dan bambancin su kenan da me, dan bambancin su da mira'i kenan dan kadan ne. An gane, shi mira'i tabbatar da wata magana amma ba ta ɓanna, ka kore magana ta gaskiya, ka rinka ƙirƙiro batu da hujjoji don ka tabbatar da magana ta ɓanna. Wannan shine mira'i. Shi ko jidali zai iya yiwa tabbatar da magana ta ɓanna ko tabbatar da magana ba ta ɓanna ba. Kaji yadda suka dan ainihin wato dan bambanta kenan. Shi jidali zai iya yiwa kana ƙoƙarin ka tabbatar da magana ne ta gaskiya, kamar yadda irin wannan ya halatta. Za mu ji irin jidalin da ya halatta a yi a shari'a. An gane, in za ka ja da wani wanda ya zo da magana wacce ba ta daidai ba, sai ka ja da shi don ka kawo hujjoji ka tabbatar da magana ta daidai, wannan sai a ce jidali ne, amma wanda ake so ne. Ina fata an gane. To kuma zai iya yiwa mutum ya yi jidali din amma don tabbatar da ɓanna ne. Ina fata an gane. Yasa ya ce a larabce shi jidali yana zuwa da ma'anar tabbatar da magana ta gaskiya ko kuma tabbatar da magana ta ɓanna. An gane bambanci da mira'i. Shi mira'i duk inda ka gan shi tabbatar da magana ce ta ɓanna, sai yasa muke ce mara musu. Ina fata an gane, shi mira'i din musanta abin da aka faɗa, ko da kuwa abin nan da aka faɗa daidai ne, ya ka musanta shi. Shi kuma jidali shine jayayya. Ina fata an gane, Allah ya datar da mu. Malam ya ce alfarqu, bambanci, bainal jidali wal mira'i, tsakanin jidali da mira'i. Ga dai duk larabci ne. Na fata an gane. To kalmomin kuma ko a lafazi yayi sun bambanta ko? To ko a ma'ana malam suna bambanta. Ka kiyaye wannan. Akwai wani littafi da ainihin Ibn Askari yayi, Hilalu Ibn Askari yayi, sunansa Al-Furuq Al-Lughawiyya. Sunan littafin kenan, yana da kyau, da dai a kasuwa ana samun sa, ban san yanzu ba, ni ma ina da shi. Sunansa Al-Furuq Al-Lughawiyya. Littafin yana da kyau. Duk irin wannan kalmomin zai riƙa kawo masu ne a larabci. An gane, ka samu a larabci kalma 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 kala 10. An gane, mu a Hausance duk sai mu fassara su ma'ana ɗaya, amma shi zai ce ma lalle akwai bambanci. Duk inda Balarabe ya gaya ma wata kalma, an gane ko, to suna da ɗan bambanci kaɗan a cikinsu. Na fata an gane. Irin wannan zai taimaka ma don ka sani, kamar yadda yanzu zai gaya ma bambanci tsakanin jidalu da mira'u a larabci.
Littafin yana da kyau. Sannan da wani littafi shi ma ku same shi, yana da kyau, ana ce ma Fiqhus Lugha wa Sirrul Arabiyya na Af'alabi, shi ma ba mamaki ana samun sa a kasuwa a yanzu, ina fata an gane. Fiqhul Lughati wa Sirrul Arabiyyati, sai ka ce Lissa'alabi, saboda akwai wani littafin sunansa shi kuma Fiqhul Lugha Baina Manahilihi wa Masailihi, shi wannan al'asari ne yayi shi, ma'ana dan kwanan nan ne yayi shi, ina fata an gane. Shi ma yana da kyau, sai dai irin tattauna abubuwan da yayi ba irin wancan na Af'alabi ba ne. Shi na Af'alabi zai kawo ma kalmomi ne akalla guda 10, amma kowace da inda ake sata, an gane, kowace da inda ake sata, kowace da inda ake, kamar ka ce yanzu ja'a, hadara, dafa'a, qadima. Malam, duk alarabci muhimmi ce duk ɗaya ne. Na ce ja'a ya zo, kadima ya zo, hadara ya zo, na fata an gane, wafa ya zo, shi duk zai bambance ma, na fata ana to wannan yana da kyau saboda ƙara fahimtar larabci. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. Malam ya ce bambanci tsakanin jidali da mira'i, ƙila waɗansu malamai sun ce huma bi ma'anan, dukkan su ma'anarsu da kawai sai kai amfani da kalmar jidali kana nufin mira'i, duk inda ta zo abin da duk kake nufi ma'ana ɗaya ne, wahidin ma'ana ɗaya ne, bi ma'anan wahidin ma'ana ɗaya ne. Gaira sai dai sun ce annal mira'a, to shi an samu ɗan bambancin kenan. Shi mira'u mazamumun ba a so, shi abin ƙi ne kwata-kwata gaba ɗaya. To ko a can ma ai an ce shi ƙoƙarin tabbatar da magana ta ɓanna ce, ai ko a can ma ya faɗa ma ko kaga ai ba za a so shi gaba ɗaya ba, amma jidali za a iya ɗan sansa kenan. Sai ce li annahu, domin shi mira'i muhasamatun, rigima ce fil haqqi akan gaskiya, ba'da zuhurihi, bayan ta bayyana. Kaga gaba ɗaya ba a son sa kenan, tunda ko a can ma malam me ya ce ma cewa i ƙoƙarin tabbatar da ɓanna, kai ta rigima, ai ta jayayya da kai sai ka tabbatar da ɓanna, shine mira'i. Ba yasa a can annabi ya ce an gane Allah ana za'imun ba, an yi hadisin da annabi ya ce ni Allah ya ce in yi lamanin shiga aljanna bi baitin ko da gida a gidan aljanna, fi wasu aljanna, a tsakiyar aljanna, amma liman taraka mira'a, ba mira'a aka ce ba, ga wanda ya bar musu ko jayayya, an gane, wa in kana maziha, ko da da ainihin raha ne. Saboda mai can aka ce mira'u, jayayyar sai ya tabbatar da banna, ba shine maganar ba, ya rinka musu ai ta rigima da shi akan sai ya tabbatar da banna. Wanda ya bar wannan jayayyar, an gane da kyau ko, ta tabbatar da banna, an Allah madaukakin sarki ya ce in mallama na shiga aljanna. Kaga mira'i annabi ya amfani da can wajen, ba jidali ba. Shi ko jidali sai suka ce wa laisa kazalikal jidalu, shi ko jidali ba haka ba ne. Shi jidali wato za a iya fafutukar tabbatar da gaskiya. Idan fafutuka kake, jayayya kake, rigima kake da wani mutum don ka kawo mar hujjoji kwarara, an gane, na ƙur'ani, na hadisi, na hankali, na magana, ka darje shi, ka ya gano, ya fahimci gaskiyan nan, a tabbatar da gaskiyan nan, wannan shine jidali. Saboda haka jidali zai iya zuwa da abin da jayayya ce wacce ake so, saɓanin mira'i. Kaga alayi halin san dan bambanta kenan. Na fata an gane. Kaga ko a can malamin abin da ya ce ma kenan, cewa yi shi jidali shine ije magana, an gane, taɓanna, ko ƙoƙarin tabbatar da magana taɓanna, an gane, ko kuma ƙoƙarin tabbatar da magana ta gaskiya, sai mu ce jidali kenan. Wajadilhum billati hiya ahsanu. Kaga nan ana kiran mu rinka yin wannan. Kaga Allah bai amfani da mira'i ba, sai ya amfani da jidali, sai ya ce wajadilhum, kafirai, an gane ko, yi musu da su, yi jayayya da su, an gane, da me, da kawo hujjoji kyawawa yadda za su fahimci addinin Allah. Wannan ana buƙata a wani lokacin yayi ya halatta, hususan kana ganin wanda zai iya karɓar gaskiyar ne. Amma an kaga wanda ba zai iya karɓar gaskiyar ba, ka ƙyale shi. Don haka za ku yi ta tayi, ƙarshe ta haifar da rigima, kamar yadda malamin duk zai tattauna mana a wannan littafi. An gane, duk zai mana bayanin yadda duk za a yi a wannan littafi. To kaji dan bambancin su kenan. Saboda haka shine nake gaya maka wancan littafi Al-Furuq Al-Lughawiyya ina da shi, zai taimaka ma, zai iya kawo ma kalmomin. An gane, mu a wasanta duk mukan fassara su da ma'ana ɗaya, amma zai ce ma lalle wancan ta ɗori da ma'ana kaza. Idan an ce kaza ana samun ɗoriya da ma'ana kaza, idan an ce kaza tana samun ɗan bambanci da wance da kalma kaza a wajen kaza. Kaga wannan zai taimaka ma wannan kana karatun larabcin kai da kanka sai ka gane. Sai yasa duk mutumin da zai fahimci addini ba ta larabci ba, ya ce kawai zai ringa ɗaukar littafin turanci ne yana koyan addini, malam zai sha wahala.
Kuma ba zai fahimce sosai ba fiye da ce ka fahimce shi ta hanyar larabcin da aka saukar da shi. An kiyaye da kyau ko? Saboda waɗancan ɗan bambance bambancen, tunda wancan ai fassara ma akai, an gane, larabcin aka ɗauka aka fassara. To yayin da ka zo ke karantawa ba za ka gane shi ba fiye da a ce ka san sirrin Arabiya, ka san fiqhul larabcin. In ka zo kana karanta ya kaji abin ya fi ma gardi, hususan kana karanta Alqur'ani. Akwai wani littafi shi ma, an gane, sunansa shi kuma Mu'jamu Lughatil Qur'ani. Dan ƙarami ne, yana da kyau Alaramma, yana da kyau a siye shi. In Allah dan na gano ma shi zan siyo ma shi. Sunansa shi kuma Mu'jamu Lughatil Qur'ani. Duk wata lugha ta Alqur'ani, duk wata kalma a Alqur'ani alphabetical yayi ta, an gane, tun daga harafin a, ba, ta, a haka zai yi. Saboda kan kana neman wata kalma a Qur'ani mai dan wahala da ta kasa ainihin ka kasa gane ta, in ka tafi littafin zai fassara ma ita. Ina fata an gane, kuma zai fassara ma irin yadda malamai suka fassara ta, malamai Ahlus Sunna wal Jama'a. Dan Allah ana gane, ba wai a dan wani sa'in a larabcan ma sai an ɗau tafsiri na malaman loga irin na da, ba na yanzu ba. Akwai malaman loga yanzu da suka shiga loga, suka iya loga don su lalata ta. An gane, irin yanzu Munjid. Yanzu akwai mutanenmu, Hausawanmu, an kasarin ɗalibanmu yanzu kawai da ya nemi kalma ya tafi, barin tafi Munjid, barin tafi ɗauko Munjid. Yana nan wani tuttuke littafi ne ƙato, ko a da wajen 5,000 ake sai da shi, balantana yanzu. Ko a da da na sani da daɗewa, an gane, da daɗewa, an gane, 5,000 ake sai da shi. Ya kaga yanzu? Amma arne ne ya littafin, arne ne, bai taɓa sallah ba, kuma da gayyaye littafin yayi ne don wata ma'anar in ya zo ya murɗe ta. Saboda in ka tafi fasara Alƙur'ani ya ringa fasara ba daidai ba, in ka tafi fasara hadisin Annabi ya ringa fasara ba daidai ba. Sai yasa ka tafi irin su Abu Ubaida, zaka ga irin su Al-Asma'i, an gane, wanda in mun zo Imamu Tirmidhi ma duk zaka ji, an gane, su Imamu Buhari, manya manyan wannan malaman lugha din, irin su wajen su suke komawa su fahimci kalmar in sun kasa gano ta a Qur'ani ko a hadisin Annabi, sai su tafi, bari mu tafi wajen malaman lugha. Akwai su a wannan zamanin, an gane, sai a tafi a je a karatu a wajensu. Su ma sai kaji sun ce haddasana wane an wane an wane, har izuwa kan Asma'i, har izuwa kan Abu Ubaida, har izuwa kan su Zajjaji ɗin nan da shauransu. Dan Allah kuna ganewa, har kan su wancan bawan Allah Abu Hayyana Annahawi Al-Andalusi, shi yayin wannan littafin da ya samu suna Mu'jamu Lugatul Qur'ani. Allah kuna ganewa, ku ringa koma zuwa littafin nan, sai mutum ya fahimta addinin Annabi irin yadda Allah yake so, irin yadda Annabi yake nufi. Allah ka datar da mu. Ma'anar jidali, malam ya ce ma'anar kalmar jidal fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani mai girma, duk inda kaji Allah madaukakin sarki ya faɗi kalmar jidali a Qur'ani, da wace ma'ana ta zo, da wace ma'ana Allah yake nufi. An Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, Annabi ya ce almira'u, kaga mira'i a nan sai mu ce me? Musu kenan. An gane da kyau ko? Eh, a nan wajen musu kenan. Fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, kufurin, kafirci ne. Wasafan nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffata almira'a. Kaga shine wanda ba a so din ko muka lura shine mazamumin ma. Kaga da shi aka yi amfani. Duka ji Annabi ya ce aljidalu ba nan. Ku rinka gane kalmar. Sai isa amfani da kalma irin inda ta dace, ba za ka gano hakan ba ya kaje ka karanta irin su fiqhul lugha din can, irin su me, irin su wancan ainihin wato sirrul Arabiya din, cewa a yanzu nan maimakon ka ce aljidalu fil Qur'ani kufurun, haka Annabi ya faɗa, kaga ba zai faɗa ba saboda balarabe ne, saboda jidali akwai inda ya kamata a yi shi din, amma kaga bai amfani da kalmar jidali ba. Ko rinka gano karatun, tunda yanzu nan malamin me ya ce mana? Ce mana yayi gaira annal mira'a mazamumun, mira'i ba a so, amma jidali fa wani jikon ana so. An kiyaye da kyau ko? Kaji nan ya ce aljidalu fil Qur'ani kuburun, almira'u kwata kwata kenan. Mira'i shine wanda ƙoƙarin tabbatar da banna, an gane, ƙoƙarin tabbatar da magana mummuna, shi ake cewa mira'i. Ba shi ya gaya mana ba yanzu ko? To mira'i wato sai ka ce jayayya, an gane, da musuntawa, ƙaryatawa kenan. A faɗi magana ka ƙaryata ta, ka musanta ta ba tare da wata hujja ba. Ina fata an gane, a cikin Alƙur'ani kufurin, kafirci ne, shine mira'i a nan wajen. Allah ka kiyaye mu. Malam ya ce wasafan nabiyyu, Annabi ya siffata almira'a, mira'u, fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, bi annahu kufrun, kafirci ne. To yanzu kenan fa ma ma'anar mira'i? Me ma'anar mira'u a nan fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani me kenan ake nufi? Al muradu bil mira'i, abin da ake nufi da mira'i fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, ashakku fihi, kokonto, In yadda da abin da yake cikin Alqur'ani, musunta abin da yake cikin Alqur'ani. Wa hadha kufrun, wannan kafirci ne kuwa, musantawa, kokonto. Fa iza shakka, idan mutum ya kokonto, annahu kalamullah, cewa shin Alqur'ani ko zancen Allah ne, kaga ya kafirta. Aw qala, ko kuma idan mutum ya ce innahu makhluqun, Alqur'ani halittacce ne, halittarsa aka yi, kamar yadda an samu waɗannan mutanen, an gane ko, ƙarshe ƙarshen ainihin zamanin tabi'ina, a zamanin su Imamul Buhari, aka samu wasu ƙungiya, su ne Jahmiya, suka fito, an gane ko, wani babban sarki a lokacin ana ce man Mamunu ya karfafe su, suka fito da aƙida Alƙur'ani halittacce ne. Shikenan aka yi ta gwabzawa, aka yi ta musu, sai Imamu Ahmad da su aka yi ta wannan rigimar. A kawo shi fada a ce sai ya yarda Alƙur'ani mahaluki ne, ya ce ku zo min da Ƙur'ani, ku zo min da hadisi, ba da zance ba, ba zalaka ba. Sai sa duk mutumin da zai zo ma da musu, ce ne da shi kawo Ƙur'ani, kawo hadisi, hadisin sahihi ingantacce, ya ga babu. A nan ba ya duka aka rinka tafkar Imamu Ahmad haka kullum, sai an sumar da shi a fada, sai a mai da shi kurkuku. In sun zo za a yi musu, so ake a yi musu, ba aya Qur'ani ba hadisi. To kai ko Aisha za a yi da kai, ko ba haka ba ne? Kai a nan wajen rusa ka za a yi. Duk wanda ya ce ma za mu yi musu, amma kar ka ɗauko Qur'ani, kar ka ɗauko hadisi, ya ka ce a to ni ba na irin wannan musu, irin wannan musun Annabi ya hane mu, ko ba haka ba ne? Ko in dai da bayyanar da gaskiya ne, in jawo Qur'ani, in jawo hadisi sahihi, ni ma sharaɗin da za mu kafa da ni da kai, sai hadisi sahihi, sai kuma ka kawo mun fahimtar magabata akan wannan hadisin ko akan wannan Alƙur'anin ko akan wannan ayar, shikenan yanzu yanzu nan za a gama. Amma ya ce a ni ban yadda ba, to molan kansa zai kawo kenan, to wahalar da kai zai. Ina fata an gane, mira'i yake buƙata kawai. Ina fata an gane, shine tabbatar da banna yake buƙata, kar ka yadda kai musu da shi. Aw ja'ala, ko kuma a'a, mutumin da ya sanya ya zamo ya tatabba'ul ashiya'a, yana bibiyar abubuwa, likai ya sila, ka san dalilin bibiyarsa ɗin nan, wai dan ya kai gaci, ila jahadi shay'in, ya ga ya musunta wani abu, mimma anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar. To wannan abun haramun ne. Ina fata an gane, wannan shi ake ce mai mira'i. Mutum ya rinka bibiyar Alkur'ani din, yake bibiya ayoyin hadisan, ayoyin Alkur'ani, hadisan yake bibiya, amma ka san dalilin bibiyar sa? Ya gano yadda zai musanta abin da Allah ya saukar. Wa nahu zalika, da kwatankwacin irin wannan shi ake kira mira'i. Fal mujadalatu, to dan haka a nan mujadala wal mumaratu da mumaratu huna a nan ala mazhabi shakki war ribati, ta kasance a bisa mazhaba ce, an gane, ta kokonto da kin yadda. To idan ta zama irin wannan ce, ita ce wacce Annabi ya ce kufurun, kafirci ce. Ka ce kai kurin duk sanda za ka ja da mutane ko za ka bibi Ƙur'ani, so kuke ka gano wata ayar da ta yi karo da waccan don ka kore shi, don ka ainihin wato lalata abin da ya zo da shi na gaskiya, wannan haramun ne. Walaisa min aljidali, ba shi daga cikin jidali, fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, almamanu'i, wanda aka hana, an yunaqasha, mutum ya rinka tattaunawa, fit tafsiri, wajen yin tafsiri, bi ilimin, da ilimi fa, amma wannan ba a ce majidali. Fa yaqulu, sai ya rinka cewa halal muradu kaza, shin muradin wannan aya shine kaza? Wal muradu kaza, shin abin da ake nufi da wannan aya shine kaza? Wa tarjihu ahadul wujuhi, dan rinjayar da ɗaya daga cikin ma'anonin wannan ayoyin da watakila wasu malamai sun tattauna. Wani malami ya ce ma'anar wannan aya kaza, wani malami ya ce ma'anar wannan aya kaza, wani malami ya ce ma'anar wannan aya kaza. To idan ka zo kana ƙoƙarin haɗa waɗannan ayoyin, kana ƙoƙarin haɗa waɗannan maganganun, sai ka ce yanzu malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, a ciki wanne ake nufi? Wannan ba a nufin jayayya. Da Allah ana ganewa, so kake a ciki ka zaɓi daga cikin kalmomin nan wane ne ya je ya karatu ya ɗauko ma'ana wacce ta yi daidai da Alƙur'anin daga cikin manya-manyan malaman can. Wannan ba a kiransa ainihin jayayya. Fa haza niqashun, wannan ana cewa tattaunawa, bi ilimin, da ilimi, li ma'arifati muradillahi, dan a gano, dan a san me Allah yake nufi da wannan ayar. Wannan ba a ce majidali. Malaman tafsiri suna yi, daga cikin wasu malaman suna yi, an gane, su joro maganganu na malamai, kamar yanzu misali ko a nan ma ai ya joro ma ma'anonin jidali daga malamai da yawa. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, a ciki sai ka ce to wanne ne wai wannan wujuhu din, wannan maganganu da muka samu masu yawa, wanne za mu rinjayar?
Dole ka rinjayo da mutane ƙwaya ɗaya a ciki, don shine ilimi. Ba ka ce ku ɗau duk wanda ku ga dama ba. Duk malamin da zai ce ma ɗauki duk wanda ga dama ba malami ba ne. Haka malamai suka ce. Suka ce sai ka bi maganganun malaman gaba ɗaya, ka dandake su, kowanne ka bi hujjojinsa, sai ka ga wanne yake da hujja ƙaƙƙarfa, wanne ne ya dogara watakila da hadisi sahihi, wanne ne ya dogara da magana rarrauna. Ana ganewa a ciki, sai ka ce to jama'a, wane shi ya dogara da magana ƙaƙƙarfa, hadisi sahihi, ko kuma a'a, da na bididdigi duk malaman lugha sun haɗa akan waccan ma'ana, amma wannan rarrauna ce, shaza ce. Ina fata an gane. Kamar yadda Imamu Zamakhshari malamin lugha ne, amma ba mutazile ne. Idan ya faɗa ma kalma a lugar Larabci, ya ce ma'anarta kaza, ka ƙara bin diddigi. In ba ka bai ka buga. Ka san bugawar wataƙila ya karkata zuwa san ransa, ya ba da ma'anarta, ya yi tafsiri, ya ba da ma'anarta bisa daidai da ra'ayinsa na mutazilanci. To kaga nan wajen akwai kuskure malam, akwai matsala. Ga kuma malamin lugha, amma duk sanda ya koro maganganu na lugha zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Saboda me? Saboda waccan ma'ana tasa, wancan ra'ayi nasa na mutazilanci, sai ya ɗau kalmar lugha ɗin, sai ya ƙoƙarin canza ma'anarta don ta yi daidai da ra'ayin can nasa na mutazilanci. To duk irin wannan sai abu diddigi a dandake, wannan ba a cewa musu. Fal maqsudu, abinda ake nufi bi wasfil mira'i, da siffata musu anan, fil qur'ani, al qur'ani, bi annahu kufrun, da annabi ya ce kafirci ne, ai ma'anarsa allazi yakunu, shine wanda yake kasancewa ala sabili shakki, a bisa tafarkin kokonto, wal irtiyabi, da ainihin wato musantawa a rai, wata kazibi, da ƙaryatawa. Dukkan wanda zai rinka bibiyar alƙur'ani ko ya rinka musu, an gane, ya rinka ja da abin da ya zo a cikin alƙur'ani, amma yana ja ne ba don ya fahimta ba, yana ja ne a'a don ya ƙaryata, don ya bi diddigin yadda zai ƙaryata, an gane, ya cusa wa jama'a kin wannan abin, an gane, su ƙi biyayya ga Allah, su ƙi yarda, an gane, ga mutane can sun yi fassara mai kyau, shi kuma sai ya bi diddigi don ya ɗauke su daga kai. Wannan kafirci ne, Allah ya tsare mu. Fa an Jundabin, an karɓo daga sahabin Annabi Jundab bin Abdullah radiyallahu anhu, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, Annabi yace: iqra'ul qur'ana, ku rinka karanta alqur'ani, ma'atalafat qulubukum, idan zakatanku suka hada akan wannan ma'anar, kuka samu daidaituwa akan wannan ma'anar. Fa iza khatalaftum, idan kuka samu ainihin saɓani wajen fahimtar ma'anar alqur'anin, fa qumu anu, to ku tashi, duk ku watsi, duk ku tashi, in ba haka ba za a samu kuskure. An gane, kun zo kuna karanta alqur'ani, duk kun tattaru akan fahimtar sa, alhamdulillah, haka ake so. Amma yau kuka samu saɓani wajen fahimtar manonin kamar yadda wasu malamai suka faɗa, an gane, haka hadisin yake nufi, to ku tashi, dan kuwa za a faɗa cikin abin da ba a so. Ai ma'ana idza khatalaftum, idan kuka samu saɓani fi fahmi ma'anihi, wajen fahimtar ma'anonin alqur'ani, fa qumu anhu, ku tashi daga wannan karatun da ake yi, daga wannan ainihin wato ƙoƙarin fahimtar da ake yi. Dan me? Li'alla yu'addi bikum al-ikhtilafu, dan kada wannan sabanin ya bayu ya kai ku ila sharri, zuwa sharri. Dan wani sai ya zo da sarransa, wani sai ya zo ya fassara da inda ba Allah ba haka Allah yake nufi ba. Wa yutamalu, yace kuma zai iya yiwuwa wannan umarni da Annabi yayi, annan nahaya, wannan hani da Annabi yayi, kana khasan bi zamanin nabi, zai iya yiwa a zamanin Annabi ne kawai. Annabi a mutanen zamanin Annabi kaɗai Annabi ya gaya wa wannan maganar. An gane da kyau ko? Ba wai har mu ba. Wa yutamalu, yace zai iya yiwa annal ma'ana, ma'anar wannan hadisi na Annabi da yace iqra'u, ku karanta alqur'ani, walzimul i'tilafa, kullu zamci haɗuwa akan ma'ana ƙwaya ɗaya, alama dalla alaihi, kullu zamci haɗuwa akan abin da ma'anar ayat take nufi, wa qada ilaihi, kullu zamci haɗuwa akan abin da ayat take jan al'umma akai, take kiran al'umma akai, akan haka za ku tsaya. Fa idza wa qala ikhtilafu, idan ku aka samu saɓani fa, aw aradat shubuhatun, ko kuma wata shubuha, wani ɗan rikici sai ya bujuro, taqtadi almunaza'ata, da za ta haifar da jayayya, musu da jayayya, adda'iyata, da zai bayu ilal iftiraqi, zuwa rarraba kai, to fatar ku zalika, ku bar wannan jayayyar, wa tamassaku bil muhkami, sai ku ɗau ma'anar da tafi daidai.
Ma'anar da kowa ya tafi a kanta. Ai sai a koma muhukam. Ma ma'anar muhukama nan wajen, an gane ko, wacce ce wacce babu saɓani a kai? Malamai da suka tattauna akan fahimta Alkur'ani, wacce ma'ana ce wacce ba yi saɓani ba, mu ɗauke ta. Da mun ji wata ma'ana ta shigo wacce za ta iya raba kawukanmu, za ta iya haifan mana mu samu saɓani, mu bar wannan ma'anar, mu koma kan ma'anar da aka daidaito a kanta. Wata rukul mutashabiha, mu bar wancan wanda zai ainihin kamanceceniya, mai kamanceceniya a ma'ana, wanda muka kasa gane shi, muka kasa ɗaukarsa, muka kasa daidaituwa a kai, mu ƙyale, mu dawo kan abin da muka samu daidaituwa a kai, shikenan mu ɗauka. Allazi sabbaba al-ikhtilafa, wancan wanda ya rikitar da mu din, ya sabbaba mana sabanin nan, annabi ya ce mu bashi. Haɗu dan haka ake yi. Cewa za ka yanzu a fahimtar nan duk gaba ɗaya da muka yi, ka kawo taka, ni na kawo tawa, ka ce ta malam wane ce, ka ce ta malam wane ce kai, to wai wacce ce sabai suka tafi a kai? Ita ce ta burin jaye, don su suka zauna da annabi, ko suka rinka jin karatun daga bakin annabi, suka gano ma'anonin da motsinsa da komai. Aiko ga abin da sabai suka tafi a kai, to mu tafi a kai, shikenan an daina rigima. Wa ahlul batili, ahlin banna, yattabi'una, su ne suke bin ma tashabaha min alqur'ani, abin da yake da kamanceceniya a cikin alqur'ani. Wa yujadiluna fihi, su ne suke jayayya a cikin sa, ibtigha alfitnati, da neman fitina. To amma duk ahlul haqqi ba sa yi. Su ahlul haqqi ba sa irin wannan bididdigin, ba sa wannan ainihin wato jayayyar. Kawai cewa suke, wai shin me Allah yake nufi, me annabi yake nufi, me sahabbai suka fahimta? Jama'a, duk sanda za mu fahimci alqur'ani ko hadisan annabi, haka za mu rinka yi, to za mu kasance cikin daidai. Amma muka ƙyale fahimtar sahabban annabi, muka ce fahimtar mu za mu ɗauka, rigima za ta yi. Kai ma ya ka zo da taka, ce ban yadda ba, shi ma wancan ban yadda ba, wancan ya zo ban yadda ba, to ko ba za a haɗu ba. Amma ya muka ce ƙyale fahimtar ka, ni ma in ƙyale fahimta ta, wai ya sahabbai suka fahimta? Daga ce ai ko ga abin da sai na Umar ya ce, ai ko ga abin da sai na Abubakar ya faɗa, ai ko sun haɗu gaba ɗaya a junansu ma, ga abin da suka ce, madauka, shikenan. Qala Umar, sai da na Umar ya ce radiyallahu anhu, innahu sayati nasun, za a yi wasu mutane nan gaba za su zo, yujadilunakum, za su rinka jayayya da ku, bi shubuhatil qur'ani, da shubuhohi na alqur'ani. Fa khuduhum bi sunani, ku da sun zo ku riƙe su da sunna. Da sun ce ai a qur'ani an ce kaza, wannan abun kuma da an fassara zaka ga akwai rikici, sai ka ce to aiko ga abin da annabi ya ce, shine fa khuduhum, ku riƙe su bis sunani. Na ga muku haka Imam Ahmad akai, haka sai Imam Bukhari suka yi. Duk a wannan daidai lokacin aka kirkiro, aka samu waɗannan mutanen masu kirkiro da shubuhati. Da man Allah ya faɗa za a yi su, annabi ya faɗa za a yi su. Jama'a, ba yanzu suka bayyana ba, tun zamanin tabi'i tabi'i na suka bayyana, kuma a lokacin ba su ƙyale su ba. Da sun zo da wannan rigingimin da wannan fitintunin, sai su ce ina sunan, mai annabi ya ce, mai sabbai suka ce. Fa inna ashabas sunani, ya ce domin mabota sanin sunnonin annabi. Yanzu ka karanta alqur'ani, ka karanta hadisan annabi, ga sanan sunanul arba'a ɗin nan, sunanin sitta ɗin nan, yanzu su muke ta ƙoƙarin mu ga mun fahimta. Buhari, Muslim, Abu Dauda, Turmuzi, Nasa'i, Ibnu Majah sun wadatar da kai. An gane, Ibnu Salahi da Imamun Nawawi cewa suka yi da wahala ka haddace, ka karanta waɗannan littattafan, ka san su sosai, a yi ma tambaya a addini ka ce baka sani ba. Komai addini za ka sani daidai gwargwado. An gane, waɗannan littattafan guda shida kawai, shawaran duk in ka koma kana karanta ya kaga maimai ne, sai kaga hadisan duk da za ka karanta suna cikin waɗancan dai guda shida. Ana gane, yasa ake son a yi dandaki a kansu, a karance su sosai, a fahimce su. Littattafai ne na hadisai da fiqhu, ba sai sun kawo fiqhu ma suke kawo hadisin. Dan Allah ana ganewa. To shine ku fa inna sahaba sunani, domin mabota sanin sunnar annabi, a alamu bi kitabillah, sun fi kowa sanin littafin Allah. To yanzu duk mutumin da ya ɗauko ma alqur'ani, ya ɗauko ma aya alqur'ani, kaje na ƙoƙarin fassara ma ita, bai ce ma annabi ya faɗa ga abin da annabi ya ce akan wannan aya ba, ga abin da sahabbai suka ce akan wannan aya, kake yi shi don ko zai afka kuskure ne. Kawai ɗaukar ta zai kawai don ya kafa hujja akan wata aƙida tasa, akan wani ra'ayi nasa, akan wani ɓata nasa, sai ya ƙwaƙulo irin wannan mutashabihatan a cikin alƙur'ani, sai ya ruguza al'umma. To za su zo, in ji sai da na Umaru, amma ta yaya za ku yi da su in sun zo muku da irin wannan shubha ta ɗin? Ku zo musu da sunnonin annabi, waje ta ya ga abin da annabi ya faɗa. Yanzu duk malaman nan babu wanda bai kitabut tafsiri ba. Imam Bukhari ya yi kitabut tafsiri, ayoyin alkur'ani ya ɗauko waɗansu, ya rawaito mana ma'anar waɗannan ayoyin dangane da hadisai, an gane, sahihai, an gane, wanda suka inganta a wajensa.
Haka Imamu Muslim, haka Imamu Turmuzi, haka Imamu Abu Dauda, duk kowanne ba wanda bai ɗauko irin wannan ayoyin ba gwargwadon ruwa yadda yi. An gane ko? Saboda haka Alƙur'ani annabi ne ya koyar da shi, kuma ya sanar da sahabbai ma'anoninsa, ya sanar da su duk abin da ake muradi a ciki. Waɗannan da su za ku ainihin dandake waɗancan mutanen. Ya ce li'anna sunana, domin sunnonin annabi, maganganun annabi ake nufi. In ka ji an ce sunnoni, ana nufin maganganun annabi, ayyukan annabi, abin da aka yi a gaban annabi ya tabbatar, su ne sunnoni. Tubayyinu muradallahi, su suke bayyana mana ai abin da Allah yake nufi a cikin Alqur'ani din. Was sunnatu, ita kuma sunna, mufassaratun lil qur'ani, ai da take fassara mana alqur'ani, ai sunna annabi take fassara mana alqur'ani. Dan haka yanzu duk mutumin da ya ce ma ba ruwansa da sunnoni a wajen fassara alqur'ani, a dan tatsi ne zai zama. Ba su ne tatsi ne ba ko? Eh, su ne masu fassara alqur'ani akan titi da ake ganin su ko masu molanka kawai. An gane, ya je ya fassara ma irin yadda yake so, irin yadda yake muradi, irin yadda yake nufi. Allah ya datar da mu. To mu dora ko mu tsaya na shauran lokaci? Aljadalu, malam ya ce kaga jayayyacen ɗaba'un, ɗabi'a ce, murakkabun, da aka rakkaba ta, fil insani, a jikin ɗan adam. Ma'ana ɗabi'a ce ta ɗan adam, halittacciya ce. Kowane ɗan adam yana da ainihin wato wannan ɗabi'a mummuna da ake ce mata jadal. Sai dai idan Allah ya yassare ma, an gane, kana amfani da ita ne dangane da mahamuda, wacce ake so. Nan gaba zai gaya ma wacce ake so da wacce ba a so. Amma wannan babi ya kulla shi ne don mu san kal shi jayayya, musu da jayayya ɗabi'a ce, ɗabi'ar ɗan adam ce. Innal jadala, malam ya ce kaga jayayya, taba'un, ɗabi'a ce, murakkabun fil insani, da aka halicce ta a jikin ɗan adam, aka rakkaba ta a jikin ɗan adam. Fa huwa, kaga ɗan adam, kasirul jadali, mai yawan jayayya ne, kasirul mira'i, mai yawan musu ne. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Qala Allah ta'ala, Allah ne ya faɗa da bakinsa, ya ce wa kana al-insanu akasara shay'in jadala. Ɗan adam ya fi kowa musu. Ɗan adam yana da jayayya, yana da yawan musu. Allah ne ya faɗa. Ashe Allah ya halitta ma ɗabi'arsa ce. Ai ma ma'ana, ai ma'ana akasaru shay'in miran wa husumatan. Kaga ɗan adam ya fi kowa jayayya da musu. La yanibu li haqqin, ɗan adam so tari baya karkatowa izuwa me, izuwa gaskiya. Wala yanzajiru li mau'izatin, baya tsawatuwa dan an wa'azi, sai an yi da gaske, sai wanda Allah ya kaddara, sai wanda Allah ya shirya. Amma wallahi in ɗan adam ya ga dama, duk wa'azin da zaka yi ba zai wa'azanta ba. Dan da zarar kai ma wa'azin, sai ya kawo ma wata magana, Allah rabu da shi, kai kaza kaza, sai ya kawo wani tawili, sai ya musa, sai ya kawo wasu maganganu da zai darje kai, ya nuna ma kurin wa'azin da kake ma wataƙila kawai dan wani abu ne, dan wata manufa ce, dan kaza ne, dan kaza ne. Allah rabu da shi. Baya jawuwa zuwa wa'azi dan adam sai da gaske, sai wanda Allah ya shiryanta. Ga hujja. Wa ana aliyin, ga wata hujjar an karɓo daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, taraqahu wa Fadimata bintin nabiyyi, ya je musu gida da daddare. Kaga kalmar daraka, zuwa da daddare kenan. Duk mutumin da ka je ma daddare shi ake cewa daraka. Kaga ka ringa gane larabcin ma. Mutum ya zo ma da rana ba za ka taba cewa daraka ba. An gane, ga hinan ainihin wato wa tariq ko wa ma adraka ma tariq an-najmu thaqib, tauraron da yake fitowa da daddare. Daraka, duk wanda ya zo ma da daddare shine daraka. Annabi ya ji ya kwankwasa musu ƙofa da daddare har sun kwanta bacci ma, ya daren musu da shi da na Fadima lailatan, wani dare. Faqala, sai annabi ya ce da su, ala tusalliyani, wai ba za ku tashi ku yi sallah ba, ku yi qiyamul laili? Fa qultu, inji Sayyidina Ali ya ce, sai na ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, anfusuna biyadillahi, ai rayukan mu a hannun Allah suke. Ka ji musun ko? Ko baka ji musun ba? A kawai ka ce ya Rasulullahi za mu yi. Amma yadda ya kawo tawili, anfusuna biyadillahi, ai hanna rayukan mu suna hannun Allah. Fa in sha'a, idan Allah ya ga dama, an ya ba'asana, ya tashe mu, ba'asana, sai ya tashe mu mu farka mi kiyamul layl din. Fan sarafa, sai annabi kawai ya juya, bai ce makame ba. Hina qulna zalika, sai na yake ba mu labarin, ya ce lokacin da na faɗa haka, lokacin da muka faɗa haka, wallam yarji'i ilayya shay'an, bai dawo min da raddi ba, bai ce mun kome ba.
Ai ma'ana lam yurda alaihi, annabi bai mar raddi ba, uffan annabi bai ce ma ba. Summa sami'tuhu, inji Sayyidina Ali ya ce sai na ji annabi wa huwa muwallin, ya ba da baya ya tafi, yadribu fakhazahu, yana dukan cinyarsa, wa huwa yaqulu, yana cewa wa kana al insanu akasara shay'in jadala. Ai fasara ya bayyana ko? Fasara wannan aya ce yanzu Sayyidina Ali yayi ta. Kuna gane karatun ko? Fassarar wannan aya ce shi annabi ya gano nan da nan wannan fassarar aya. Yau sai da na Ali gashi yayi. Kai, dan adam yana da musu. Ka tashi kai sallah kawai, ka ce in Allah yadda za mu tashi mi ya rasulullahi. Ah, ya rasulullahi, to ai rayukan ma hannun Allah suke, ya an mutsa ma, ai rayukan ma hannun Allah suke, in Allah ya ga dama zai tashe mu za mu yi. Kawai ka ce to za mu yi. Amma saboda ɗabi'an nan da Allah ya rakkaba ta a jikin dan adam, shi dai sai ya dan musanta, shi dai sai zai fayi din ba wace yi ba zai ba ba ko ba ka ba ta suka yi ba, ba za su yi ba. Shawara aka ba su mai kyau, domin ala ba umarni ne na dole ba, shawara ce. Shin ko ku ba kwa tashi ku ringa kiyamul laili ba? Kamar irin ka ga abokinka shawara, ya rawa ne ka ringa kai wani, to in Allah ya ga dama ai zai tashan, zai tashan. Kaga alama ce ta musu, alama ce ta jayayya, ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, kuma yana da muradin zai yi din, an gane, amma sai ya ja ma, sai ya faɗa ma wannan kalmar. Yani yana nufin ta'ajjaba, annabi ya yi mamaki min sur'ati jawabihi, na gaggawar jawabin Sayyidina Ali, kafin ka ce mai har Sayyidina Ali ya ba da jawabi, wa adami muwafaqatihi lahu, ko da kuma rashin ainihin daidaituwa akan ra'ayin sayyidina Rasulullahi alal i'tizari bi hadha, ta hanyar kawo uzuri. Maimakon ya ce ya Rasulullahi zan yi, amma aina ɗabi'a ɗan adam din za ta ƙyale, ina ɗabi'a ɗan adam sai ta bayyana, ko yaya ne sai ta bayyana. Maimakon ya ce ya Rasulullahi da sam'an wada'atan insha Allah za mu rinka yi, sai da ɗabi'ar ɗan adam ta bayyana, sai da nan da nan ya kawo uzuri. Wale haza, saboda wannan mamakin ne, daraba fakhadahu, annabi ya rinka dukan cinyarsa. Daman ai ana dukan cinya dan ban mamaki. Annabi duk an rawaito mana so tare wani san annabi za ga yana dukan cinyarsa idan abu yana bashi mamaki, sai ya rinka dukan cinyarsa. Dan Allah ana koyi da cinyar wanda yake kusa da shi din in abin ya bashi mamaki. Ai duk an rawaito mana annabi yana yin haka. Malam ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yuhsina fannal jadali, akwai wanda ya kware ya iya fanni inda na jayayya da musu ne, ya Allah ya hore masa a ɗabi'ance ne. Akwai kuma wanda karatu ma yayi dan yanzu ana karatu. A kasara min gairihi, akwai wanda ba karatu ya je yayi ba, amma in dai fannin musu da jayayya ne Allah ya hore masa. Wa in kana min nahiyati ɗaba'i, duk da cewa a ɓangaren ɗabi'ar sama markuzan, dama an halicci wannan abun fil jami'i a kowa kowa da ka sani malam yana da wannan ainihin fanni na ainihin jidali, babu wani wanda aka toge, sai dai wani ya fi wani ƙwarewa. Yanzu akwai wani abokina tare da shi muka yi legal, Allah ya hore mar ƙwarewa wajen jayayya da musu, a wajen sa na ɗan iya. Dan ka zauna da mutum dole ka ɗan ƙoƙarin satar wata ɗabi'arsa. To dama ni ma na ɗabi'ar kamar yadda yanzu ake gaya maka, an gane ku, amma mutum ne mai tsabagen surutu, mai tsabagen jayayya, mai tsabagen musu. To kaga in ka zauna da irin waɗannan mutanen sai ka ɗosanu ko sai ka ɗosanu ko yaya, ina fatan an fahimce ni. To kaga in kaga mutum yana da irin wannan ɗabi'ar ringa nisantarsa tunda babu kyau. Ana ganewa da kyau ko? Ka ƙyale ya ji ka ji da takama. Walakin sai dai malam ya ce ya tafawatu fihi basharu, mutane halittu gaba ɗaya malam akwai ɗan bambanci, duk da cewa markuzan fil jami'i, kowa an ɗabi'ance shi da ɗabi'ar jayayya da musu, sai dai a cikin al'umma ɗin kuma a cikin mutanen gaba ɗaya ana samun bambanci, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Wa qad qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana anil kuffari, yana ba mu labari akan kafirai, lamma ba'asa ilaihim Muhammadan, lokacin da ya aiko musu annabi Muhammadu, sai ya ce fa inna ma yassarnahu, haqiqa min yassare ma alqur'ani, bi lisanika, da harshenka, da larabci muka yassare ma alqur'ani, litubashshira bihi almuttaqina. Da an saukar da shi da wani yare da sai annabi yayi fafutuka ya sha wahala wajen koyon sa tukun kafin ya zo kuma ya ce zai yi mai zai wa'azi. Amma sai aka yassare mashi, aka saukar da shi da yaransa na larabci. Dan me? Sai Allah ya faɗi hikimomin hakan, litubashshira bihil muttaqina, dan kai wa masu tsoron Allah bishara. Su wannan ba wani jayayya da za a yi da su, ba wani musu da za a yi da su, bishara za a yi musu da gidan aljanna saboda suna da biyayya ga Allah, masu tsoron Allah ne. Wa tunzura bihi, dan ka wa'azantar da qauman, wasu mutane wanda suke ludda, masu tsabagen jayayya, luddan kenan, masu kariya, ahalul ladadin, su ne ahalul ladadin, ma'abota gardama, ma'abota jayayya, An gane, in ba to irin waɗannan mutane kuma sai yasa Allah ya hore wa annabi baki, ya hore wa annabi basira da fasaha da iya magana. An gane, duk inda suka kai da jayayya da gardama jayayya, suka ga ina jawabi, sai ga nan da nan sun sauko. Ahalin ladadin, ahalin jayayya, an gane, ahalin gardama, wa jadalin da jidali, bil baɗilin da banna. To dan ka rinka musu irin waɗannan, dan ka rinka musu wa'azi. La yaqbiluna al-haqqa, ba sa karɓar gaskiya. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ya ce an ahlil batili, akan ahalin banna din can, sai ya ce balhum qaumun khasimuna. Kawai ƙyale su, su dai waɗannan mutane ne gaddaman mu, mutane ne masu rigima. An gane, ai ashidda'un, masu tsanani ne su, fil mukhasamati, a wajen jayayya. Kaga jayayya, an gane, ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma ba ga kafirai, ba ga jahilai. Jahili kowa an ɗabi'ance da ita, amma wanda ya fi kafewa kan wannan jidalin, kan musu da jayayya, ba kamar jahili, ba kamar kafiri. Ina ganin me ya tsaya a nan, idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu ɗora. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana abin da muka karanta, Allah ka sa ya amfane mu. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana, ka yarda da mu, ka yarda da iyayenmu, ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.